Aka saukarwa Annabi Muhammad, abin da ke gaban shi bi ne kawai. Da Annabi da dukkan sahabbai da duk wani wanda za a yi daga nan har zuwa tashin alkiyama, ba wanda aka ba izinin ƙirƙira. Kowa abin da ke gaban shi aiki da abin da aka ba Annabi. Da kayi tsumut ka ce kai ma za ka rubuta naka littafin, gasa kake da Allah. Saboda saukar da littafi, a yi hukunci da shi, a yi aiki, mutum ya ƙi littafin a kafurta shi, ya yi imani a jiƙan shi, sai Allah. Amma duk wanda bai tanadi wuta ba, bai tanadi aljanna ba, in ka bi shi bai da abin da zai baka, in ka ƙi shi bai iya ma mummunan sakamako. Wallahi rubuta littafi ba nashi ba ne, bi shi ne nashi. Amma sai aka waye gari sai aka kasa duniya gida huɗu. In kana gabas ko yamma ko kudu ko arewa, akwai ɓangaren Maliki, akwai ɓangaren Shafi'i, akwai ɓangaren Abu Hanifa, akwai ɓangaren Ahmad bin Hanbal. To tambayar da zan tambaye ka yanzu, idan aka saukar da aya a garin Makka, dan ta yi gabas ko ta yi yamma ko ta yi kudu ko ta yi arewa, sai ta canza? Aya ce aka saukar, misali sai aka ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, aka saukar da ita. Ko ati'ullah wa ati'ur rasul ulil amri minkum, sai aka saukar da ita. To dalilin an ɗauke ta an yi gabas ko an yamma, an yi kudu ko an yi arewa, sai ya koma akwai mazhaba daban, wai mazhaban Malikiya daban, mazhaban Shafi'iyya daban, ta ɓangaren Hambali daban. Ƙur'anin nan fa ƙwara ɗaya ne talin tal aka saukarwa Annabi Muhammad. Saboda haka babu abin da ke kan kowa sai bi kawai. Yadda aka saukar da Attaura da Injila suka jagoranci al'umma zuwa gidan rahama, duk wanda ya bi Ƙur'ani shi ma ba inda za ya sai gidan rahama. Sai ya ce innal ladzina kafaru bi ayatillah, kai ne.
إن الذين كفروا بهم شديد.